Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ƙofar mu har yanzu a buɗe take ta dawowar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC mai mulki a yanzu haka. Cewar tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, wanda har aka fara tunanin da cewa ai birin-birin yake soyewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason. A yanzu haka gani yake kamar ta ƙarewa Kwankwaso, ba shi da wata sauran dama, shi yasa har ya fito da wannan magana, wanda waɗansu suke cewa a yana ɗaya daga cikin abin da yasa yake wannan maganganu, duba da yanayin yadda ya ji jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta maka tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, a koti bisa tuhumarsa da zargi akan cewa ya wa jam'iyyar maƙarƙashiya, ta inda yake ra'ayin jam'iyyar APC a zuciyarsa, a fili kuma yake nuna ra'ayin jam'iyyar NNPP, wato dai jam'iyyar da ya kafa a jihar Kano kuma a sauran jihohi na Najeriya, wanda waɗansu ɗin suke kallon haka. Lalle babu shakka yanzu haka sun tafka shi a kotu wajen ganin cewa ai shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason baya tare da jam'iyyar 100%. Sai dai waɗansu sukan ganin hakan waɗannan mutane ba zai cimma ruwa ba, duba da yanayin yadda ake ganin Kwankwason shine tauraron jam'iyyar NNPP. A yanzu haka da sabuwar maganar Ganduje ta fito, sai ake ganin Gandujen yana nema ya ɗaure Kwankwason da jijiyar jikinsa ne, ta yadda yake bayyana alakantuwarsa da jam'iyyar ta APC. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin yadda siyasar waɗannan mutum biyu take nema ta koma gaba da faɗa babba, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Daga wajen mutanen da basu gano menene takamaimai ɗin abin da Ganduje yake nufi ba, ba kuma za su taɓa zaton cewa da sharri yake neman Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason ba, har ya fito mai ta wannan hanya da kuma siga da dogon bayani akan wane ne ma Kwankwason, wanda wata tattaunawa da aka yi da shi yake bayyanawa da cewa hakika yana ɗaya daga cikin mutanen da yake da son ganin cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyyar ta APC a ƙasa, duba da yanayin yadda yanzu jam'iyyar ita ce kaɗai mai mulki a ƙasa Najeriya, wacce ita ce take da shugaban ƙasa da kuma gwamnoni waɗanda dai suke da ruwa da tsaki a dangane da tafiyar siyasa. Kaga babban nasara ce Kwankwaso ya dawo cikin wannan tafiya ta jam'iyya, dan da dai har abin ya riga da ya zama haka, wanda ya ɗauko dogon bayani tsakanin sama da Kwankwason tun farko menene abin da yake tsakaninsu da babbar alaƙar da take a tsakaninsu. Akan haka yake ganin ya kamata ya taimaki Kwankwason a dangane da dawo da shi jam'iyyar mai mulki yanzu, wanda ya ce yanzu shine shugaban jam'iyya, ana dai ɗan jihar sa Kano. A don haka kaga abin alfahari ne a ce ya jawo wanda yake ganin cewa yana da kyau a ce tafiyar za ta yi da shi. Lalle babu shakka wannan bayani na Ganduje ya kai ya sa waɗansu mutanen suna ganin cewa Ganduje yana da kirki kuma yana da mutunci, idan haka yake ƙoƙarin jawo Kwankwaso jikinsa a yanzu da ya samu dama. Waɗansu mutanen kuma suna ganin cewa ai ƙoƙarin ɗaure Ganduje Kwankwason yake yi da jijiyar jikinsa, yanayin yadda ya ji ana tuhumar sa, to kaga za su ƙara samun tabbaci akan cewa baya tare da jam'iyyar tasu ta NNPP. Kaga kenan duk inda ta kai ta kawo, dole ne Kwankwaso ba shi da gaskiya a duk irin yanayin yadda za a buga shari'a, wanda har sai an mai dole an tilasta shi ya bar jam'iyyar NNPP ta ƙasa, duk da cewa ya kafa jam'iyyar a ƙasa nan jihar ta Kano a kuma sauran jihohi da dama, wanda waɗansu suna cikin jam'iyyar ne sabida Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ake sa mai rai da kyakkyawan zato akan cewa in dai har ya samu wani babban mukami, to hakika fa zai aikata abin da ya dace, musamman yanayin yadda mutane suke cikin wani hali, zai binciko masu hanya irin ta ci gaba. Wannan dai shine bayanan Ganduje, kuma shine abin da Ganduje yake ganin ya kamata Kwankwaso ya dawo su haɗe, shine abin da zai fidda a'i da karogo. To masu mu ne da kullum, menene ra'ayinku akan wannan batu?